Labaran ƙasa da na ƙetare.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sha alwashin cewa ba zai taimaka wajen durƙushewar tattalin arzikin ƙasar nan ba. Peter Obi ya ce shugabanni da suke magana akan sadaukarwa ya kamata a gani a ayyukansu. Asusun ajiyar waje na ƙasar nan ya faɗi da dala biliyan 3 a zangon farko na wannan shekarar. Daga ƙetare, Firaministan ƙasar Cambodia ya yi gargaɗin rufe hanyar shiga shafin Facebook a ƙasar. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Juma'a, 12 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijira, daidai da 30 ga watan Yunin 2023. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce da ya ga dama da ya ƙyale a riƙa tafiyar da tsarin canjin kuɗin ƙasashen waje kan yadda ya samu ana yi, domin shi ma ya ci gajiyar tsarin, amma kuma bai yi hakan ba saboda ci gaban 'yan ƙasa. Shugaban ƙasar ya ce ya gwammace daidaita tsarin farashin canjin kuɗaɗen ƙasashen waje a hukumance domin ceto ƙasar nan daga halin ni'yasin da take ciki. Shugaban ƙasar ya ce ya ɗauki matakin ne domin amfanin al'ummar ƙasa, kamar yadda ya yi kan batun cire tallafin man fetur. Ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a liyafar da gwamnatin jihar Legas ta shirya masa domin karrama shi a gidan gwamnatin jihar da ke Marina. A nan kuma, gwamnonin jihar Legas ne guda uku suka tarbi shugaban ƙasa Bola Tinubu a ziyarar da ya kai jihar. Gwamnonin su ne Sanwo-Olu, Akinwumi Ambode da kuma Babatunde Fashola. Sun haɗu a wurin bikin karramawa ga shugaban ƙasar wanda aka yi a fadar gwamnatin jihar. Gwamna Babajide Sanwo-Olu da yake jawabin tarba ga shugaban ƙasar ya tabbatar masa da cewa jihar Legas da kuma sauran gwamnonin ƙasar nan na goyon bayansa domin ci gaban ƙasa. Haka zalika, shugaban ƙungiyar gwamnoni na ƙasa, Gwamna Abdulrahman Abdulrazak na jihar Kwara, shi ma ya sake jaddada goyon bayan gwamnonin. Abdulrazak ya ce cire tallafin man da kuma tsarin canjin kuɗin ƙasashen waje matakai ne na ƙwarai domin ci gaban ƙasar nan. A nan kuma, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce bai buƙaci shugaban ƙasa mai ci a yanzu Bola Tinubu da kada ya binciki tsaffin ministoci da sauran hadiman da suka yi aiki tare da shi ba a gwamnatinsa. Mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter a ranar Alhamis. Garba Shehu, wanda ya ɗora hoton shugabannin biyu a shafinsa na Twitter, ya ce saɓanin rahotannin da ke yawo a gari wanda ke bayyana cewar shugaban ƙasa na yanzu Bola Tinubu ya tabbatar wa Buhari cewa shi da waɗanda suka yi aiki tare da shi sun tsira daga binciken aikata cin hanci ko karɓar rashawa, inda ya ce a halin yanzu tsohon shugaban ƙasar yana birnin London yana hutawarsa. A cewar kakakin tsohon shugaban ƙasar, babu kowa cikin ɗakin da tsohon shugaban ƙasa Buhari ya gana da Tinubu a birnin London da har wani zai fito yana kwarmanta irin wannan bayanai. A nan kuma, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce sai da ya nemi taimako na addu'o'i daga jihar Ogun lokacin da ya fuskanci wasu matsaloli kafin zaɓen shugaban ƙasa na bana. Tinubu ya ce yana da ƙwarin gwiwar samun nasara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata duk da tsarin takaita hada-hadar kuɗi da babban bankin ƙasa ya fara aiwatarwa. A cewar shugaban, ya roƙi Emilokan don kawo ƙarshen abin da ya ƙunshi zama marasa cikas a zaɓen. A wani labarin kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Peter Obi ya buƙaci shugabannin Najeriya da su yi shugabanci na gari. Wannan kiran na zuwa ne akan zargin nuna iko mara na tsari da aka nuna yayin ziyarar kwanan nan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kai jihar Lagos. Obi ya bayyana hakan ne a birnin Awka na jihar Anambra, inda ya ce wajibi ne shugabanni su dinga sakaukar da kansu sakamakon yadda mutane suke shan wuya, kuma su ma shugabannin ya kamata a ga suna jin wuyar da al'umma suke fuskanta. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ce nan ba da jimawa ba za ta ɗauki mataki kan batun dakatarwar da aka yi wa kwamishinanta na jihar Adamawa Hudu Yunusa Ari. Kwamishinan hukumar zaɓe ta ƙasa kuma shugaban kwamitin wayar da kan masu zaɓe Festus Okoye shine ya bayyana hakan yayin wata hira da aka yi da shi ta cikin shirin siyasa na yau A gidan talabijin na Channels wanda aka gabatar da yammacin jiya Alhamis, ya ce 'yan sanda sun kammala bincike akan al'amarin. Festus Okoye ya ce kwamitin da hukumar ta kafa ya kammala tattara hujjojin da zai aiki da su wajen tuhumar dakataccen kwamishinan zaɓen na jihar Adamawa. A wani ɓangaren kuma, kwamishinan hukumar zaɓe na ƙasa Festus Okoye ya musanta zargin cewa hukumar zaɓen ta yi almabazzaranci da kuɗaɗen da aka bata sakamakon gazawarsa wajen ɗora sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu a kan rumbunta na tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. A watan Maris ɗin bana ne shugaban hukumar Mahmud Yakubu ya bayyana cewa tangarɗar na'ura da aka samu shine ummul aba'isin kasa ɗora sakamakon zaɓen a shafin hukumar. Sai dai a lokacin da yake magana kan batun ta cikin shirin Siyasa a Yau na gidan talabijin na Channels, Festus Okoye ya ce ba daidai ba ne a ce hukumar ta barnatar da kuɗaɗen da aka bata. Okoye ya buƙaci 'yan Najeriya da kada su yi gaggawar yanke hukunci kan gazawar hukumar saboda ba a ɗora sakamakon zaɓe a kan rumbun tattara sakamakon zaɓen da ke kan shafin hukumar ba. A nan kuma, za a buɗe gadojin sama na Eko da kuma Apobon ga masu motoci a ranar 9 ga watan Yulin bana. Daraktan da ke kula da tsare-tsaren gadoji da tituna a ma'aikatar ayyuka, Omotayo Awosanya ne ya bayyana hakan a lokacin ziyarar aiki zuwa gadojin. A da gwamnatin tarayya ta sanar da ranar 15 ga watan Yuli a matsayin lokacin kammala aikin gadojin. Har ila yau, hukumar kula da gabar ruwa ta Lekki ta sanar da cewa jirgin ruwan dako na farko zai zo tashar ya sauke kaya a tashar ta Lekki. Manajan darakta tashar Durogan ya ce jirgin na ɗauke ne da kaya daga biyu daga cikin manyan kamfanonin jiragen ruwan dakon kaya na CMA da CGM da kuma Maersk. Rogon ya bayyana godiyarsa ga ma'aikatar sufuri da kuma hukumar kula da jiragen ruwa ta ƙasa na tabbatar da cewa shirin ya tafi yadda ya kamata. Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur bata gayyaci 'yan jarida daga manyan kamfanonin jarida da suka ƙware a harkokin kasuwanci na Bloomberg, Reuters da kuma Wall Street Journal ba zuwa taron da za ta gudanar a Vienna a mako mai zuwa. Wannan rashin gayyatar ya faru a taron ƙungiyar da suka yi a watan na Yuli, inda suka ƙi gayyatar wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai. Kabar yaɗa labarai ta Reuters ita ma ta ce hanin ya shafe ta. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, an buƙaci ƙasar Ethiopia, wacce take ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da tattalin arzikinsu ke bunƙasa a halin yanzu, da ta shiga cikin ƙungiyar BRICS na kasuwannin duniya da ke bunƙasa a yanzu. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin ƙasashen wajen ƙasar, Meles Alem, ya bayyana manema labarai cewa suna sa ran ƙungiyar za ta ba su dama ansar buƙatar da suka nema domin ci gaban ƙasar su. Ya ce ƙasar za ta ci gaba da aiki da hukumomin duniya waɗanda za su goyi bayan ci gaban ƙasar ta Ethiopia. Daga sauran sassan duniya, Prime Ministan ƙasar Cambodia Hun Sen ya sanar da cewa zai rufe ikon iya shiga shafin Facebook a ƙasar bayan da kamfanin ya ce zai cire wani faifan bidiyo inda aka nuno Prime Ministan yana barazanar dukan abokan adawarsa. Wannan gargaɗin na zuwa ne gabanin zaɓen watan Yuli mai kamawa da za a gudanar, wanda aka bayyana cewar cike yake da kurakurai bayan da hukumomin ƙasar suka ki amincewa da yi wa babban abokin adawar jam'iyyar Prime Minister rajistar zaɓe. Kamfanin Facebook a ranar Alhamis ya sanar da cewar zai cire ɗaya daga cikin faifan bidiyon na Hun Sen kamar yadda yake cikin dokokin kamfanin, wanda ya bayar da umarnin dakatar da na shafin nasa baki ɗaya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Asusun ajiyar waje na ƙasar nan ya faɗi da dala biliyan 2.85 a zangon farko na wannan shekarar sakamakon yawan bashi na waje da sauran ƙalubale. An bayyana hakan ne a yau ta cikin wasu alƙaluma da aka samu daga Babban Bankin ƙasa. Babban bankin ya bayyana yadda asusun na ajiyar ƙasashen waje yake gudana, inda ya kasance a ranar 3 ga watan Janairun shekara ta 2023 da kuɗaɗen da suka kai dala biliyan 37.7, kuma ya koma dala biliyan 34.22 a ranar 26 ga wannan watan. A cewar bankin, asusun ajiyar ya yi ƙasa da dala biliyan 3.43 a shekarar 2022, daga dala biliyan 40.52 a ranar 31 ga watan Disamba 2021 zuwa dala biliyan 37.9 a ranar 29 ga watan Disambar bara.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta amince da cinikin ɗan wasan tsakiyar Ingila Mason Mount daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kan kwantiragin shekaru 5 kan kuɗi fam miliyan 55 da ƙarin fam miliyan 5. Dan wasan mai shekara 24 zai kasance ɗan wasa na farko da Erik ten Hag ya ɗauka a kakar nan, yayin da yake ƙoƙarin ƙarfafa ƙungiyarsa bayan ta samu tikitin shiga gasar zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa. Mount ya fara ƙwallo a Chelsea yana da shekara 6. Ƙungiyar ta Chelsea ta yi watsi da tayin fanko na United, amma aka sake koma tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin biyu a wannan makon domin kammala yarjejeniyar.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewar a daren yau idan Allah ya kai mu, Bagwai da ke Kano da Damaturin jihar Yobe za su kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 23 da 24, yayin da Gusau da ke jihar Zamfara zai kasance cikin washewar sararin samaniya a bisa ma'aunin Celsius 23. Daga kudancin ƙasar nan, Kalaba da ke Cross River, Ibadan a Oyo da Abakaliki a Ebonyi za su kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 22 zuwa 23. Daga wajen Najeriya, Bujumbura a Burundi da Kamaroni a Comoros za su kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 19 da kuma 22.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A wannan rana ta 30 ga watan Yuni a shekara ta 1969 a nan Najeriya aka hana shigo da tallafin abinci da magunguna da ƙungiyar Red Cross ta duniya ta kawo wa yankin Biafra da ke fama da rikici. Haka zalika, a irin wannan rana a shekara ta 1988 ƙasar Zimbabwe ta daƙile yunkurin ƙasar Afirka ta Kudu na ceto wasu 'yan ƙasar Afirka ta Kudu da ke jiran yanke hukunci a kan zargin kai harin bam ga jam'iyyar ANC da ke ƙasar ta Zimbabwe. A ƙarshe, a wannan rana a shekara ta 1954 aka samu kusufi na rana a nahiyar Turai, Asiya da sauran sassan duniya wanda ya kai tsawon mintuna 2 da sakan 35. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kanin su. A cikin labaran kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sha alwashin cewar ba zai taimaka wajen durƙushewar tattalin arzikin ƙasar nan ba. Peter Obi ya ce shugabannin da suke magana akan sadaukarwa ya kamata a fara gani a ayyukansu. Asusun ajiyar waje na ƙasar nan ya faɗi da dala biliyan 3 a zangon farko na shekarar 2023. Daga ƙetare, Firayim Ministan ƙasar Cambodia ya yi gargaɗin rufe hanyar shiga shafin Facebook a faɗin ƙasar. Karin maganarmu na yau na cewa iya shigantaka noma da babbar riga. Iya shigantaka noma da babbar riga shine karin maganar mu na wannan rana.
A madadin Sandra Kaura da ta tace labaran, sai Kamaluddin Muhammad da ya tallafa da fassara. Khadija Abdullahi ya sada da kuni, Fatima Binta Muhammad nake cewa a ci gaba da bukukuwan sallah lami lafiya.